Salamu alaikum Aminu. To za mu tafi gidan marayu yanzu nan saboda ina son je duba su, mu je mu kai masu kayan abinci da wasu abubuwa. Ku shirya mota, zan fito yanzu ne sai mu tafi insha Allah. To shikenan, ba komai. Am Hajiya.
Na'am.
Allah ka mun hula mana in samu na fita.
Ayyukan jini a zaman mu da kai ba ka kure. Ka riƙe ni kamar wata gimbiya, damuwoyi na ka walwale, daga kwiɓi na ka
Barkan ki da zuwa. A kin iya kware ma kuwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi, kin san lamarin Ubangiji haka yake. Allah ya datar da mu. To Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni zan fita, ya taya mu da addu'a, Allah ya datar da mu. Na gode. Ai ta haƙuri da rayuwa, ci gaba da addu'a.
Alhaji, dama akwai magana da nake so na gaya maka. Kuma shawara ce amma.
To ina jin ki, wace irin magana ce Hajiya? To ina sauraron ki, ina sauraron ki. Ki gaya min kafin na tafi ko?
Guntuwa ce bata da yawa.
To ina sauraron ki Hajiya, ina jin ki.
Alhaji, akan yarinyar nan da kake barinta ta fita gidan nan tun da sassafe, idan ta fita baka san da wa ta haɗu ba. Kuma tarbiyyar nan na san cewa so nake ka bani dama ni ma in koya mata tarbiyyar nan, dan dora ta a turbar da duk wanda ya ganta ko ya aure ta ko ya zauna da ita zai ce eh lalle yayi mu'amala da mace. Baka san da wa suka yi mu'amala ba, baka san gidan wa ta shiga ba, baka san me ta ci ba. Menene ba kai dai kana nan kana cewa ta je raba abin alheri.
Subhanallah shi wa iyazu billah. Mutumin da yake aikata alkhairi za ki dinga jifansa da wannan baƙaƙen maganganu? Shin me yake damun ki ne? Meye ne tsakanin ki da yarinyar nan? Gaba ɗaya kin sa ta a gaba? Hakan ba daidai ba ne. Duk abin da bawa zai furta a duniya ya furta alkhairi. Walau alheri walau sharri, idan mutum yi babu shakka kansa yi wa. Ban ga dalilin faɗar waɗannan mugayen maganganu akan wannan yarinyar ba. Kuma bari ki jin gaya miki, duk wani shige da fice nata na riga na san shi. Babu wani abu da ban sani ba. Ina koya mata wannan ne domin ta taso da halayya irin ta iyayenmu, ta zamto mai taimako da jajircewa a bisa kan hanyar tafarkin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi
Alhaji, ba wai katse ka ne ba. Wannan abin da ya sa nake dan ban gane wa yarinyar nan ba. Ka san fa mace idan fa tana fita, wallahi idan ta na ga sun fara ƙeƙashewa, sun fara bushewa.
Ke dakata, abin naki na ga ya wuce gona da iri. Kina so ki bata min lokaci kuma ki bata min rai. Saboda haka baran taɓa sauraron ki ba wani lokaci, kin gama ka tafiya ta.
Ba komai, tun da ba za ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka ba. Mu ƙyale ta sakaka, idan ta je Allah ya sa wani mai gadi ya ɗirko mata ƙaburi ta dawo cikin gidan kuma wallahi ba zan zauna da ita ba. Nan taɓa ba ta ci.
Ginin nan da kake gani ba ƙaramin kuɗi ya ci ba. Saboda kana riƙe mun amana da gaskiya.
Alhaji, ginin na yi kyau.
Wallahi. Ah, subhanallah, na manta ban ɗauko ki ba.
Wai ya zubillah. Kuma na so na shiga ne ka cikin To ba da ma yanzu ginin na kai miliyan nawa, Alhaji?
Eh, lalle ka haka. A wannan gini da kake gani ya ci mun kuɗi miliyan 50, na ganin miliyan 1 ne dai babu, amma ba a yi komai ba ma a ci.
A za ta ci.
To komai dai za mu warware hankali hankali. Yanzu ne ba wannan ba. Kana ji?
Eh.
Al'amarin Alhaji Najib yana bani mamaki, kamar asara nake shiga akan gaban da nake da shi wallahi.
Ai ni baka san me ba. Lamarin Alhaji Najib. Alhaji Najib na manzan Allah Allah ne.
Ka sallallahu alaihi wasallam, ai ba na manzan Allah ba, ai mu ma na manzan Allah ba, ai mu ma na manzan Allah ne.
Gaskiya Alhaji, zaluncin mu yayi yawa.
Ka ga soko. Me abin zalunci?
Ba batun soko ba ne.
To da ba zaluncin ka samu wannan, uban wa zai baka wannan?
Ba batun soko ba ne. Yanzu kawai me mafita?
Muna tare kawai, ka ba abin da na ce ma, za mu bi hanyar yan daba.
Da ni baran je kashe Alhaji ba, kai bara ka je ba. Kawai za mu tura yan daba su kau da shi lamarin nan.
Alhaji, kai ma ka san ina aljihunka.
To ni kawai shi din banza, shi din wofi, me aka yi aka shi har a wajen mitin yana ne wai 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 ya adalci, zai ga adalci, zai ga adalci.
To.
Adalci. Mu je mu yi mangariba, yamma ya gabato kaji.
Zan ma koma wajen boka sai na yi maganin sa wallahi.
Farki kaddara kan kini ban san ta ba.
Sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah. Kanwata ta kaina, Aisha, ina kika shiga ne shiru shiru? Na buga lambar ki gaba ɗaya biki ɗauka ba.
Muhin yana cikin jaka yaya. Na je gidan marayu ne, shi yasa ka ji shiru.
Ai na manta ne, ashe kin tafi wajen hidima ne. To alhamdulillah, shukuran kasira. Allah ya biya da alkhairi, Allah ya biya da alkhairi. Haka ake so. Allah ya ɗaukaka ya ƙara kusanci ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa a kowane lokaci nake gode wa Allah da ya zamanto kasancewarka yayana.
Gaskiya ne Aisha.
A yanzu kusan kamar mahaifi a wurina.
Kuma ma Aisha baki sani ba, wallahi na fi farin ciki da dawo.
Anti, na fi ki farin ciki domin har kullum ina gode wa Allah da ya bani yaya. Ina alfahari, ina koyan kyawawan halayyarsa na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ai Alhaji in dai kana zaune da shi za ka ƙaru da wasu abubuwa masu mahimmanci. Kuma in kana tare da shi za ka riƙa haɗuwa da abubuwan al'ajabi da abubuwan mamaki.
Ina son gaya mana. Haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu dukiya ba dan mu wasu ba ne, a'a, sai dan ya jarabce mu ne. Kuma babu wanda ya fi wani a wajen Allah shi mai tsoron Allah. Saboda haka mu dai fatanmu shine Ubangiji ba mu ikon riƙe amana da Allah ya ba mu, mu kuma sauke nauyin da Allah ya ba mu. Wannan shine iya abin da za mu yi ƙoƙari a kai. Allah ya taimake mu a kai. Babu komai. Ƙanwata, ki ci gaba da wannan hidima kuma ki ƙara ƙwazo sosai. Sannan Hajiya, wannan halayya da kika faɗa ƙwarai da gaske na ji daɗi, kuma haka ake so. Duk ɗan adam idan ya abu mai kyau a ce yayi, idan ya abu mara kyau a ce yayi. To Allah Ubangiji ba mu aikata komai domin Allah. Wannan babu komai, Allah ya datar da mu.
Amin ya rabbi. Gaskiya yayana, shi yasa nake alfahari da kai kasancewarka a matsayin yayana. Dan yanzu akan soyayyar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, yaya, babu abin da ba zan iya bayarwa ba na dukiyata har ma da rayuwata.
Ai Alhaji, da ashe manyanmu za su yi koyi da irin halayenka, su riƙa tallafawa mabukata irin yadda kake wa mutane, musamman ma talakawa da kake taimakawa. Ai mu alhamdulillah da ƙasar nan ba abin kai da ba za ma a samu ma talaka ba.
Gaskiya ne, kin san kowa da irin halayyarsa Hajiya. Allah ya samu dace. To ba komai, ki je ki kwanta ki huta saboda akwai gajiya ƙwarai da gaske. Ice ko dai akwai kuɗi a akawun ɗinki saboda to ba komai, insha Allah za ki ji alert yanzun nan, kar ki damu, ba komai.
Talauci daga Allah ne, arziki mana Allah ne. Samu da rashi yau da gobe na Allah ne.
Wa alaikas salam. Nura, ka dawo? San da dawowa, wallahi alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah. An dawo lafiya?
Alhamdulillah.
Amma dai ya kamata gaskiya ka daina kai dare haka.
Hajiya kenan. Ba maganan hutu ai a cikin aikina. Saboda me? Kin ɗauko ni daga rana kin kawo ni inuwa.
A kiyayi boka ba shi kyautar
Kin ga ba zai taɓa yiwuwa in zauna in yi bacci ko in kwanta ba.
To amma dai ya kamata ka daina yin dare. Ka ga yau ma ka yi dare sosai. Kuma na kula sai kullum kana kai dare haka.
Akwai dalilin da ya sa yau na kai dare ma. Saboda waɗansu ayyuka da na tsaya yi, shi ya sa na kai dare.
Kai haƙuri bawan Allah, Allah yana tsare ka.
Gaskiya dai ya kamata ka dinga hutawa. Ni ba na son in ga kana ta shan wahala kullum kullum ka dinga fita aikin nan, ka ɗan dinga ragewa.
Hajiya kenan. Ina na ga zama, ai ba maganan hutu.
Masu tsawwalawa talakawa Allah bai zai ragawa.
Matsa ruwa ko?
Rayuwarsu cikin tsada babu mai hanawa.
Na barki lafiya.
Talauci daga Allah ne, arziki mana Allah ne. Samu da rashi yau da gobe na Allah ne.
Mu'ujiza